Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Mani Science cikin sabon darasin English, ci gaban darussan short story kashi na biyu. A wannan darasi ɗin za mu ba da labari ne na wani dila, shine fox. So the kind little fox, ma'ana ɗan ƙaramin dila mai hankali. Idan aka ce kind ana nufin hankali. Misali na zo ce maka "You are very kind", ma'ana kai fa kana da hankali. Ko kuma mu ce kai kana da hankali fa sosai. To, ga labarin nan dai kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba. Aka ce, once upon a time, wata rana, in a beautiful forest, a cikin wani ko kuma in ce a wata daji, wata ƙayatacciyar daji, there lived a little fox. A ciki akwai wani ɗan fox, ma'ana dila, wanda ake gaya mishi Felix. Ma'ana a cikin wannan dajin wani ɗan dila mai hankali yana rayuwa a cikinta, a cikin wannan daji kenan. Sai aka ce Felix was, mu lura da kalaman da nake nunnunawa a nan suna da matuƙar amfani, idan ka same su kai ma sun ishe ka ka je ka yi gina turancinka yadda kake so. To in muka lura da wannan kalma ta was, ana nufin is ne amma a lokacin da ya wuce. Misali zan ce he is coming, ma'ana yana zuwa, ko kuma he is washing, yana wanki, ko kuma he is writing, yana rubutu. To idan ina so in ce jiyan ai na same shi yana rubutu ko yana wanki, zan yi amfani ne da was maimakon is. Sai in ce he was writing, ma'ana yesterday he was writing. So sai aka ce he was very friendly. Idan aka ce friend ana nufin aboki, idan aka ce friendly kuma ma'ana mai halin abota, ma'ana akwai jin ƙai a tsakani. Misali mutum ya nuna maka so da ƙauna ko kuma ya nuna son ya taimake ka, shi ne ake gaya mishi friendly. Idan na ce kai, you are not friendly, ina nufin kai kai ɗin nan kai baka da daɗin harka. So friendly ana nufin friend aboki, friendly halin abota, ma'ana kamar irin daɗin harka da cuɗanya. So and love to help others. To aka ce Felix was very kind and loved to help others. Ma'ana yana da matuƙar hankali kuma yana son taimakon wasu. Others ana nufin wasu. One day, wata rana, ko kuma ka ce rana ɗaya, rana ɗaya kawai sai ya zo ya ce mini wani to irin magana shine aka ce one day ana nufin wata rana ko kuma ka ce rana ɗaya. While Felix was walking, Felix yana cikin tafiyarsa, near the river, a kusa da kogi. Me ke faruwa? He saw a small bird. Sai ya ga wata tsuntsuwa ƙarama. Bird na nufin tsuntsu, kada ka yi confusing da word na haifuwa. Haifuwa shine birth, shine birth na haifuwa. Wannan kuma bird na tsuntsu ko kuma in ce halittu masu fuka-fukai da suke firiya da kuma masu gashi a jikinsu banda ƙwari. So in trouble, sai he saw a small bird in trouble. Kawai sai ya ga wata ƙaramar tsuntsuwa a cikin matsala. The bird, wannan tsuntsuwa, had hurt its wing. Ma'ana wannan tsuntsuwar, hurt shine jin ciwo, ta jiwa ko kuma ta ji ciwo a fuka-fukinta. Wing shine fuka-fuki. So the bird had hurt. Wannan hurt kamar have ne a lokacin da ya wuce tunda labari muke bayarwa. Misali I have hurt, ma'ana na jiwa. Idan na ce I have had, idan na ce I had hurt kuma ina nufin na jiwa ɗin amma kaman ina nuna ba yau ba. So mun yi bayanin wannan a darussanmu na baya. Hurt na nufin jin ciwo. So bird ɗin tana da ciwo a fuka-fukinta and could not fly, ba za ta iya firewa ba. Fly na nufin firewa. Felix, shi wannan halitta mai suna Felix ma'ana dila, gently, kawai a hankali, picked, sai ya ɗauka. Idan aka ce picked ana nufin ɗauka kamar da hannu. Misali tsina, za na ce tsince wannan abu, zan yi amfani da pick ko kuma pick my call har yanzu ma'ana ɗau kira, kira na. So kamar ɗauka shine kira. So in muka ce pick kamar ɗaukan wani abu a ƙasa. Duk lokacin da aka yi describing ɗaukan wani abu a ƙasa yana nufin kamar Kai za ka yi amfani da wannan kalma ta pick. So pick up, sai ya ɗauki the bird, wannan tsuntsuwa, and took it to his home. Kawai sai ya kai shi gidansa. He made a cozy nest for the bird and took care of it every day. Kawai sai ya je mishi ya ɗan giggina masa nest, ana nufin nest, ana nufin gidan tsuntsu. Sai masa kamar gidan tsuntsu for the bird. Ya yi wa wannan tsuntsun gida irin nasu, ma'ana gidan tsuntsu. Sannan take care of it every day, sai yake kulawa da shi kowace rana. Ga assignment nan a gare ka. Mene ma'anan cozy? Ka je ka duba, sai ka gaya mana a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. So in har kana son ka koyi Turanci, wannan bayanai ne da yawa da za ka yi amfani da su har kullum kamar yadda muke ta faɗa. Ka koyi Turanci da su. Kowace kalma ɗaya a nan ka yi jimla da ita. Ko kuma duk jimlar da ka gani ka yi amfani da jimlar ka canza ka irin taka, domin hakan ne zai sa ka iya yare ko kuma in ce wannan Turanci. To bari mu fara daga farko domin mu samu labari yadda take, muna tafiya muna tsatsayawa, bari mu bi shi kai tsaye. Once upon a time, wata rana, in a beautiful forest, a cikin wata daji, there lived a little fox named Felix. A cikin dajin nan akwai wani dila da ake gaya masa Felix. Wannan dila tana da hankali sosai. Felix was very friendly. Wannan Felix ɗin nan na nan yana da hankali sosai, yana da daɗin mu'amala, ma'ana yana da tausayi sosai, and loved to help others. Ma'ana yana ƙoƙarin taimakon wasu. One day, kawai rana ɗaya, Felix was walking near the river, yana tafiya a gefen kogi. He saw a bird in trouble. Kawai sai ga wata tsuntsuwa a cikin wahala, ma'ana trouble. The bird had hurt, hurt, hurt wasu ke faɗa, za ka cewa had hurt its wing. Kawai ya zo ya ganta ta ji wa fuka-fukinta and could not fly, don haka ba za ta iya firewa ba. Felix gently picked up the bird and took it to his home. Kawai sai ya ɗauki wannan tsuntsuwa sai ya kai ta gida. He made a cozy nest for the bird. Kawai sai ya mata wani ɗan ɗaki and took care of it every day. So, kamar yadda na faɗa, assignment naka shine wannan kalma ta cozy. Ma'ana assignment na farko kenan. To, bari mu je feji na gaba. Feji na gaba ya ce, as time passed, lokaci, misali lokaci yana wucewa, ma'ana lokaci na zuwa na tsawon ɗan wani lokaci, the bird wings healed. Heal shine warkewa. So heal ana nufin warkewa. So healed an ƙara ed ana nufin sai ya warke, ma'ana sai fuka-fukinta nan ya warke. And was ready to fly again. Kawai sai ya zama fa zai iya firewa kuma, ma'ana again kaman sai ya samu wannan ikon firewan nan kuma. So the bird thanked, ma'ana wannan tsuntsun sai ta gode ko kuma tsuntsun ya gode, don ba a ce mace ne ko namiji ba a nan. So the bird thanked, sai ya gode wa Felix and promised to visit him often. Sai kuma ya yi mishi alƙawarin zai na ziyartar shi. Felix has happy. Okay. Felix was happy. Shi wannan Felix na ya kasance a lokacin cikin farin ciki to have made a new friend. Kawai sai ya ji daɗin ya samu sabon aboki tunda har zai kawo mishi ziyara, ganin ya taimake shi. From that day on, daga wannan ranan zuwa gaba, in aka ce wani abu an zo an ƙarasa da on, misali, to mu ɗan bar shi a nan. From that day on, daga wannan rana, ma'ana zuwa gaba, Felix continued to help. Sai wannan Felix ya ƙara jin ƙwarin gwiwan taimako na wasu dabbobin in the forest, na a cikin daji. Animal shine dabbobi, mu manta ba. Sai he became known as the kindest. Okay, he become known as the kindest. Sai ya zama wanda yake da hankali sosai. Aka san shi da hankali, kind, hankali, kindest, wanda ya fi kowa hankali.
Kamar darasin da muka yi na life nan, mun yi bayani akan wannan kindest. Mun yi magana akan ES, ma'ana muna magana akan superlative, comparative da sauran wasu abubuwa. So sai kuma ya. So an san shi da wanda ya fi kowa hankali, fox, ma'ana kindest fox, ma'ana wanda ya fi, ko mu ce kindness fox, ma'ana wanda ya fi hankali daga cikin halittun dila kenan, ma'ana dilan da ya fi kowanne hankali in the forest, a cikin wannan daji. And he made many friends who loved and admire him. Kuma dalilin haka sai ya zama ya sanu, kowa yana son shi dalilin taimakon da ya yi. Don haka, and they all live happily forever. Okay, they live happily ever after. Sai suka dawwama ko kuma suka kasance suna cikin farin ciki a wannan daji gabaki ɗaya. Dalilin shi yanzu an fahimci yana da hankali, to sai kowa yake zama da shi cikin kwanciyar hankali, kuma ya zama nan wanda ya yi abokai da yawa. Don haka ya zauna cikin dajin nan cikin farin ciki tunda kowa na son shi. Ma'ana muddin ka taimaki mutum, in har ya san taimakon shi kai tsakani da Allah, dole zai ji yana son ka, kuma hakan zai sa rayuwanka ya ɗan zama da ɗan sauƙi. Kasancewan ka san abin da ya zama ba ka shiri da mutane sai a hankali. So wannan labari ne kawai domin mu yi amfani da shi kaɗan koyi Turanci, sai dai akwai saƙon da wannan labari ɗin yake isarwa ko kuma ke ƙoƙarin isarwa, shine ka yi ƙoƙari ya zama tsakaninka da mutane babu matsala. Za ka ji daɗin rayuwa, za ka samu sauƙin rayuwa ma a taƙaice. Amma duk inda ka je ko kana tsoron zuwa nan, nan kana da issues da mutane kaza nan da can da can, za ka kana cikin matsaloli sosai, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Amma duk lokacin da mutane suna jin daɗin abun da kake yi kuma kana taimakon su, ka ga rayuwarka za ta ɗan zama da sauƙi. Duk inda ka je wurin, duk wanda ka je wurin shi ba zai ma tofin alatsi ne ko ya ake cewa a Hausa. So wannan shine a taƙaice labarin kenan kuma da saƙon da ke isarwa. A ƙasan nan ga tambayoyi. Wannan tambayoyi ne masu sauƙi, kawai abin da muke so ka gaya mana su a cikin comment section. Me za ka ce shi ne, what is the name of the little fox in the story? Tambayar farko kenan tana cewa menene sunan little fox in the story? Menene sunan wannan ɗan ƙaramin dabba ta dila ko kuma wannan dilan, menene sunan shi a cikin wannan labari? Ka yi ƙoƙari ka auna tunaninka, kar ka ja bidiyon nan baya. Ka yi amfani da tunaninka. To, yanzu na fassara na farko, ba zan fassara na biyu ba. Where does the Felix the fox live? Ina, sorry, ba zan fassara ba. So where does the Felix the fox live? Wannan tambaya ce. Sannan what did the Felix see near the river one day? Wata tambayar, ma'ana what did Felix see near the river one day? Idan baka gane ba, ka koma baya inda aka ce one day Felix wani abu aka faɗa a cikin labarin. Sannan aka ce why was the bird in trouble? Wai me yasa ne wannan tsuntsuwar a cikin damuwa ko kuma take cikin wahala? Wow, na fassara maka wannan. How did Felix help the bird? Wannan ma tambaya ce, sai ga wasu a nan. What did the Felix make for the bird at his home? What did Felix make for the bird at the home? Bari in fassara muku wannan. What did the Felix make? Shi menene Felix ɗin ya yi wa wannan tsuntsuwa a gidansa? Akwai wani abun da ya yi mata, ya ƙera mata. To shi ne ake da buƙata. In za ka ba da amsa, ka bi su number one kaza, number two kaza, number three kaza, number four. Duka ka ba da misali amsa kaza. In ka ce number one kawai sai ka faɗi amsan, ba sai ka rubuta tambayar ba. Sannan number seven ya ce how did the bird thank Felix after its wing healed? How did the bird thank Felix after its wing healed? Bari in fassara ba shi ma. What did Felix become known for in the forest? Bari in fassara wannan. Shi wannan Felix ɗin me aka san shi da shi a cikin wannan daji ɗin? Ko kuma da wani suna aka ko kuma menene aka sani Tattare da shi wannan Felix ɗin nan a cikin wannan daji? How did the Felix make many friends? Ya ne shi wannan Felix ya yi abokai da yawa? What kind of character trait did Felix show in the story? Bari mu fassara wannan ma. What kind of character, wani irin halayya, idan aka ce character ana nufin halayya, wani irin halayya, character trait, wani irin halayya ne shi wannan Felix ya nuna mana a cikin wannan labari, shine tambayar. So wannan ita ce, ko kuma wannan shine abun da za mu kawo muku a cikin wannan darasin a taƙaice. So domin ka gwada kanka ka fahimci labarin nan da kyau, ka ba da amsoshin waɗannan tambayoyi guda 10 a cikin comment section. Ba wahala, kawai in ka yi number one, kawai sai ka rubuta amsan, number two ka rubuta amsan, haka haka har ka gama su gabaki ɗaya. So ba wani rubutu da yawa za ka yi ba, don abin da aka tambaya ba wuce word ɗaya ba ne. To idan kana tambaya har kullum kakan iya yi mana ita a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Ku sani har kullum, in har kana so ka nuna mana gudunmawa ta musamman, shine za ka nuna mana ne ta hanyar yin comment, kuma ka yi liking, kuma ka yi sharing wannan darussa, ko kuma in ce waɗannan darussa namu, ga wasu waɗanda suke da buƙatar waɗannan darussa ɗin. Sannan kuma ka yi subscribing a inda ba ka yi ba. In da ka yi, ka yi ƙoƙari ka buɗe notification ta yadda lokacin da muka tura darasi za ka samu sanarwa, ba sai ka dogara da ta WhatsApp ko kuma ta wasu hanyoyin domin ka samu darussanmu ba. So don haka idan ka yi amfani da wannan hanyoyi da muka faɗa, za ka riƙa samun darussanmu a kai a kai, kuma har darussan da za mu riƙa yi na live lesson. Da wannan ne mu Mining Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi, kuma Allah sa a samu ilimi mai albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu inda za mu sake haɗuwa a cikin wasu darussa na gaba.